قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي اللهم تعالى عن السادة التابعين والعلماء العابدين والأئمة أربعة مجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya ja rayuwarmu ya tsawaita, ya haɗa mu a wannan lokaci mai alkhairi mai albarka, a wannan jama'a masu alkhairi masu albarka, a wannan masallaci namu mai ɗimbin tarihi mai albarka. Allah ta'ala kai ma rayuwarmu albarka. Jama'a, mun haɗu ne domin mu ƙarar da juna, mu tattauna akan matsalolin da yake damun mu a rayuwarmu da addininmu. Allah kai muke roƙo ka sa mana albarka a abin da za mu faɗi, ka taimake mu, kai mana jagoranci, ya hayyu ya qayyum. Jama'a masu albarka, yadda rayuwarmu ya zama a yau, tarbiyyarmu ta gurɓace, ta lalace, asalinmu ya canza, asalinmu ya lalace, wannan ba zai kai mu ga gaci ba, wannan ba zai kai mu ga nasara ba, wannan ba zai kai mu ga hanyar tsira ba. Ya ku bayan Allah masu alkhairi masu albarka, Allah ta'ala da ya halicce mu ya sa mana ƙa'ida, ya kawo mana annabawa domin su shiryatar da mu, su ɗaura mu a hanya wadda za mu tsira, wanda za mu dace zuwa ga dacewa. Ya ku bayan Allah masu daraja, masu alkhairi, masu albarka, mu koma suratul Isra'i. Allah ta'ala ya ce mana wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ta'ala yake ce mana wala taqrabu zina, ya ku al'umman manzon Allah, kar ku kusanci zina, kar ku yi kusa da zina, kar ku matso kusa da ita, kada ku kuskura ku aikata ta, domin zina innahu kana fahishatan, zina ta kasance alfasha, alfasha ce ita, wasa a sabila, tur da hanyar zina. A yau idan muka lura da rayuwarmu yadda ya lalace, ‘ya'yayenmu da ‘ya'yan ‘yan uwanmu da sauran al'umma yadda suka lalace, suka bi mazina, suna jin daɗin zina, wallahi abin ya taɓarɓare ya lalace. A yau mafi yawan alalisin da aka yi, wallahi mafi yawan masu zina matan aure ne, da mijinta da komai, amma wallahi ta san time ɗin fitan shi, ta san time ɗin dawowan shi, za ta zaga za ta je ta yi zina.
Zina bala'i ne. A yau daga cikin 'yan mata an samo iyaye sun cusa su a hanyar zina. Kaga uwa ko kaga uba yana umarni ga 'ya'yan shi, ku je ku nemi samari masu kuɗi domin ku samo mana kuɗin, duk abin da suka ce muku ku yi, ku kawo mana kuɗin mu samu mu ci abinci. A wannan al'umma, ya ku bayan Allah, wallahi babu al'umma da za ta tsira in tana zina. Daga cikin jeren giyan bayan Allah muminai da Allah ta'ala ya kawo su a farkon suratul mu'minun, Allah ta'ala ya ce qad aflahal mu'minun.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Sai mene? Na'am.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wallazina bi amanati.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya buɗe suratul mu'minun da cewa qad aflahal mu'minun. Akwai bayina nagari masu alkhairi, masu albarka, sun rabauta. Za su samu babban rabo, za su samu abin da ake kira alfa'izun. Me alfa'izun? Ad-darajatul ulya, ita ce aljanna. Allah ya ce in kana neman ka gane suwaye wannan mu'minan, allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne yayin da suka zo sallah khushu'i suke, suna zuwa Allahu akbar, za su natsu, za su watsar da duniya, za su yi banza da duniya, Allah kaɗai suka sa a gaba. Shine za su ce Allahu akbar, Allah kai ne akbaru ala halqika, Allah kai ne akbaru ala kulli shay'in. Waɗannan bayan in sun zo sallah khashi'una, khushu'i suke. Sai Allah ya ce mana wallazinahum mene? Wallazinahum anil lagwi mu'ridun. Bayan Allah nagari anil lagwi mu'riduna, game da yasasshen magana, mummunan magana na batsa, mummunan magana na sharri, mu'riduna, kawai kai suke, ba a yi da su, ba a yi da su. Duk yayin da wani jahili zai musu jahilci, za su ce qalu salama. Wa ibadur rahmanul lazina
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Wallazina yabituna
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Bayan Allah na gari su ne wan anil lagwi mu'ridun, game da yasasshiyar magana kawai da kai suke yi. Sai Allah ya ci gaba da cewa wallazina hum li furujihim hafizun. Bayan Allah na gari masu alkhairi, li furujihim hafizun, game da al'auran su kiyaye ta suke. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ku kiyaye al'auran ku, ku tsare ta, ku kiyaye duk yadda za ku yi kar ku aikata zina da ita. Wallahi zina mummunan aiki. To bayan Allah na garin muminai li furujihim hafizun, game da al'auran su kiyaye ta suke, tsare ta suke. Sai Allah ya ci gaba da cewa wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Bayan Allah muminai na gari li amanatihim, game da amana in an ba su ko sun karɓa, wa ahdihim ra'un, wallahi suna kai ta zuwa ga masu amanan nan, ba sa ci. To yau me ya same mu? Me ye matsalan mu?
A yau al'umman nan suka lalace mazina, ba maza ba, ba mata ba. A yau matan aure wallahi su ne mafi yawan mazinata. Ga mijinta amma tana hararan mijin wani, tana neman ya zina da ita ya bata kuɗi. Me asali? An haɗu da wani azzalumin mutum ya ba da wata mummunan fatawa, ya ce ya halasta ki je ki zina in kina cikin matsala. Shi kenan mata sai suka ce shi kenan Allah ya kawo abu kusa, ga abin daga bakin malamai, sai aka buɗe musu hanya. A yau zina sai wanda ka gani. Wata duk yayin da ta waiga ba kuɗi, wallahi za ta zaga za ta je ta yi zina. A yau mata sai suka yi wayau, in ka ga mace ta sa wani ɗan abu haka ta rufe nan, ƙwayan idonta kawai kake kallo, wallahi wani salo ne. Za ta fito babu yadda za a yi ka gane waye ita. Za ta je za ta yi duk abin da ta ga dama. Mu ɗauki ƙaramar hukumar Sabon Gari da Hizba ta tashi tsaye ta yi da gaske, suna bi wuri-wuri, hotel-hotel, suna kama mutane wanda suke fasikanci, suna zinace-zinace. Wallahi mutanenmu sai a hankali. Sai suka ɓullo da dabara. Akwai hotel wanda aka ce ma Hizba ba ruwansu. Duk hotel ɗin da yake da lasisi ba ruwansu da shi, sai su yi ta shiga nan, sai dai da tsada. In yi musu tsada, ɗan ƙasar nan sai yadda Allah ya yi da shi. Sai suka canza, sai hotel mai arha sai su shiga, amma ta baya sai a sa kwaɗo a datse ka. Ka yi zinan da za ka yi tas ka gama. Masu hotel ɗin sai su zo su wawwaiga, in ba kowa ba wani matsala, sai su samu buɗi, sai su buɗe ku, sai ku fito ku tafi abin. Halin da muka tsinci kai kenan. A yau muna ganin za mu yi nasara? Wanda ake zanen nan da su 'ya'yanmu ne, matanmu ne, ƙannunmu ne, yayyinmu ne, 'yan uwanmu ne. Muna ganin rayuwarmu za ta yi kyau a haka? Ba za ta yi kyau. Ya ku bayan Allah masu alhairi masu albarka, Allah ya gaya mana ya haramta zina. Malam ya karanto mana wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina, zina alfasha ne, tur da hanyar zina. Amma yau ƴaƴanmu sun kama hanyar ta sun riƙe, suna ganin a nan tsiran take da dace. Wallahi ba komai sai hasara sai nadama. Ya ku bayan Allah, wajibi amanan da Allah ya ba mu, daga cikin abin da malam ya karanto mana cikin suratul mu'minun akwai amana, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Wallahi amanan nan dole mu riƙe. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mana kullukum ra'in wa kullu makiwata ne. Allah ya yi alƙawari zai tambayi kowa akan abin da ya bashi kiwo. Ya ka kiwata 'ya'yanka? Ya ka riƙe su? Amana ne mai girma ka karɓo. Allah ya bijiro da amana, inna aradna al-amana.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان
Na'am. Innahu
إنه كان ظلوما جهولا.
Allah ta'ala bijiro da amanan shi. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard. Allah ya bijiro da amanan shi akan sammai da ƙasai. Wal jibal da duwatsu, fa baina an yahmilha fa ashfaqna minha, sai suka ga ya musu nauyi, ba za su iya ɗauka ba. Wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Wallahi dan adam sai ya ce ya ji ya gani ya karɓa. Shi dan adam ya ce ya ji ya gani ya amsa, zai riƙe amana. Domin wa kana al-insanu zaluman jahula. Dan adam ya kasance mai zaluntan kanshi, mai jahiltan duniya da lahira. Kun ga yau inda muka tsinci kai, A yau wuri-wuri, saƙo-saƙo, kurfa-kurfa, in ka bi sai ka ji an ce wance ta yi ciki. Da suka gano suna yawan ciki kala-kala, sai suka canza tsari su ma matan. Sai suka je wurin likitoci. Akwai likitan da zai mata allura, za ta yi ta zinace-zinacenta sai ta kai wata kaza, sannan zai daina aiki a ƙara wata. Can sai suka gano za a cusa mata wani allura a cikin namanta a nan. Shi ma da suka gano haka hanya ne duk na tsarewa kar a ɗauki ciki, sai suke ta haka. Da suka gano wata hanyar, sai suka gano idan suna so su yi ta zinace-zinace babu matsala, su riƙa shan ƙwayoyi. A yau al'umman nan wallahi sai suka ɗauki zina ya zama ado, ya zama ado. A yau ga uba zai ta wahala, amma wallahi mafi yawa 'ya'yan nan 'ya'yan zina ne. Kin je kin yi ta zinace zinace, kin tattaro kin kawo mishi, kuma dole ya karɓa. Domin manzon Allah ya ce alwaladu lil firash, ɗa na mai shimfiɗa ne. Babu yadda aka iya. Jama'a, ina mafita? Wallahi mafita mu kiyaye mazina, mu riƙe amanan nan da Allah ya ba mu.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah ya saka alkhairi. Mala yake
واعلموا أنما أموالكم واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Na'am. Allah ya saka alkhairi. Mala ya karanto mana faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la tahunu Allah wa rasul, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah, wa takunu amanatikum, kar ku ha'inci amanan nan da Allah ya ɗauka ya baku, wa antum mene, wa antum ta'lamun, a halin kuna sani. Allah ya ci gaba da cewa wa alamu, ku sani na annama amwalukum wa auladukum, ku sani lalle dukiyan nan da Allah ya baku da ƴaƴan nan da Allah ya baku, ku sani wa annahu wa anna Allah ajran azima, lalle wa anna Allah indahu ajrun azim, lalle a gurin Allah lada mai girma yake. Mai ayan nan take nuna mana? Tana nuna mana girman amana jama'a. Wallahi duk mai imani kar ya ha'inci Allah, duk mai imani na gaskiya kar ya ha'inci manzon Allah, duk mai imani na gaskiya kar ya ha'inci amanan da Allah ya bashi. Allah ya baka amana ka riƙe, kakkaci amanan ta ka riƙe. Allah zai tambaye ka yawman min al-ayyam. Ya ku bayan Allah masu daraja, masu alkhairi, masu albarka, daga cikin hanyoyin da ake zina a yau akwai wannan zagayen da suke ta na wannan bid'o'in. Bid'a ce muharrama, an haramta ta, ba addini ba ne. Dan Fodiyo yake cewa law kana khairan la sabaquna ilai, da alkhairi ne da magabatan mu sun gabace mu akai. Da yake ba alkhairi ba ne ba su gabace mu ba. Mu koma can ƙarshe ƙarshen suratul Ahzab, Ubangiji ta'ala yake gaya mana yadda za a yi ma ɗan bid'a. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا قالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Na'am.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا.
Allah ta'ala yake ce mana yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar. Wallahi duk wanda ya riƙe bid'a, ya kama bid'a, yake yin bid'a, in an je kiyama yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, Allah yayi alƙawari za a riƙa gasa fuskarsa a cikin wuta. Za a gasa fuskan dama sai ta gasu ta gasu ta nuna, sai a juya ta taƙallabu, sai a juya hagu, ta gasu ta gasu ta nuna.
Da kan mutum da bakin shi za ku ji yana cewa ya ƙuluna ya laitana, da kan shi zai ce kai can shi, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma yayi da'a ga Allah, ina ma yayi da'a ga manzon Allah, ya bi duk abin da manzon Allah ya zo da shi, ba bid'a yayi ba, ba kauce hanya yayi ba, ina ma akan haka ya tsaya. Ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Sai ka ji suna cewa wa qalu, sai ka ji suna cewa inna ata'ana sadatana wa kubara'ana, wallahi mu mun yi kuskure ne, mun yi da'a ne sadatana ga malamanmu, wa kubara'ana mun yi da'a ga manyanmu, sun ce mu zo mu yi, akwai romo, akwai falala, akwai daraja, za a samu, za a dace, za a yi kaza, sai muka yi musu da'a. Fa adallu sabila, wallahi sai suka batar da mu a hanya. Ya Allah, azaban nan da kake mana, rabbana atihim da'ifaini, Allah ka ninninka azabanka a kansu, ninkin ba ninkin, mu yadda kake mana azaba Allah su kai musu ninkin ba ninkin, min al'azabi, daga cikin azaban da kake mana. Wal anhum, Allah ka la'ance su, ka tsine musu la'anan kabira, tsinuwa mai girma. In ka karanta ruwayan Warshu yake cewa wal anhum la'anan kasira, Allah ka la'ance su, ka tsine musu tsinuwa mai yawa. Daga cikin abubuwan da yake kawo zina a cikin al'ummar nan akwai wannan musiba. Ba mu santa ba, al'ummar nan ba mu santa ba, amma yau ga ta inda ta zo take fin ƙarfin al'umma. Wuri-wuri sai ka ji samari na faɗi, ai wallahi wannan zagayen, ai mun yi kaza da wanci, ai wallahi da muka gama haɓawa, ai ni kaza da wanci. Ka ji wancan yana wallahi ne zina da wanci, wallahi wanci ma ne zina da ita, ai wannan duk kuɗin da na kashe a ciki ban asara ba. Kaga ya jawo lalacewa a cikin al'umma. Yanka mumina ƙanita ta'iba abida, ka barta ta je an lalata ta. Ya za mu yi da wannan amana? Muna ganin ba komai? Wallahi da komai. Wallahi anguwa anguwa, wallahi wuri wuri, za ka ji samarin nan suna ta faɗi, suna ta faɗi, wallahi mun yi zina da wanci, wance ma ai kuɗin nan da ne ta bata ta ce siyo min kaza, na siyo, siyo kaza, siyo kaza, tun na siyo, wallahi sai da ne zina da ita. Da bakin su wa shahida shahidun min ahliha.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا.
Ahsahu.
أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Allah yake cewa yawma yab'asuhumullahu jami'an, akwai ranar da Allah zai tara duk duniyar nan gaba ɗaya, fayunabbi'uhum bima amilu, Allah zai ba kowa labarin duk abin da ya aikata. Ahsahu Allah wa nasu, Allah ya kiyaye ya taskace duk abin da ka aikata. Wa nasu, kai da ka aikata ka manta, kai ka aikata zanan, ka aikata mummunan aikin, kai ka manta. Allah ko ahsahu ya kiyaye ya taskace ya tsare. Domin wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Na'am.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Me zai biyo baya?
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Na'am, Allah yake ce mana wa kullu insani, kowane ɗan adam, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, Allah ya lizamta mishi wani halitta a cikin ƙirjin shi kamar tsuntsu. Yaushe za a fitar da shi? Sai Allah ya ce wa nukhruju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Wallahi za a fitar da shi ranar alkiyama kitaban, a matsayin kamar littafi, yalqahu manshura, za a ce ungo karanta. Yalqahu manshura, za a ce ungo karanta da kanka. Zaka Allah zai ce mana iqra kitabaka, karanta da kanka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasib. Wallahi da kanka ya ishe ka hisabi kafin mu fara maka hisabi.
Sai Allah ya ce man ihtada, duk wanda ya shiri tun a duniyan nan, ko ba karanta ba?
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Allah ya ce man ihtada, duk wanda ya shiryu, ya ji wa'azi, ya ji karatu, ya shiri, ya tsara kanshi, bai aikata ba, to fa inna ma yahtadi li nafsi, wallahi sakamakon shiryan nan yana da akan shi. Wa man dalla, wanda duk ya bace ya bi yan bid'an nan suna ƙara zuga shi, ya je yayi, akwai romo, akwai falala, akwai alheri, aljanna ne shortcut. Wallahi fa inna ma yadillu alaiha, sakamakon batan tana na akan ka. Sai Allah ya ce wala tazir waziratu wizra ukhra, wallahi wata rai ba za ta ɗauki laifin da wata rai ta aikata ba, kowa nata za ta ɗauka. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an je yaƙi, an dawo, an tara ganiman yaƙi. Wani sahabi ɗan zalama ya zo ya matsa, ya manzan Allah a bani kaza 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 kaza. Annabi ya ce to ɗiba. Ya kwance ɗamarar shi, ya ɗiba, ya ɗibi zinari, ya duba, ya zuba, ya zuba, ya zuba, ya cika, ya ƙara zubawa, har da jijjigawa, ya ƙara zubawa, ya ɗaure tamau. Annabi ya ce to ɗauka ka tafi. Ya ɗaga sai ya nisa, sai ya dawo da shi. Sai ya kira wani cikin sahabbai ya ce don Allah kama man ɗaura. Annabi ya ce ko alama, ko alama, sai dai ka rage ka ɗauki daidai yadda za ka ɗauka. Ya rage, ya ɗauka, ina sai ya kawo nan ya mayar. Ga dokar da annabi ya ce baka isa ba, sai dai ka ɗauki daidai yadda za ka ɗauka. Ya ta ragewa, yana so sai ya duba, ya duba, ya iji, ya ta ragewa. Can da ya rage Allah ya bashi sa'a ya ɗauka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce to kaga yadda aka yi haka da kai, to wallahi haka za a yi a lahira. Duk abin da ka zo da shi to daman da kanka za ka ɗauka, babu wanda zai taya ka ɗauka. Duk abin da ka zo da shi da kanka za ka ɗauka. Tun a duniya kowa ya shirya ɗaukan aikin shi. A yau mun watsar da amananmu, mun watsar da 'ya'yanmu da yawa. Gashi kana sunna, kana tsayuwa akan sunna, kana gaba gaba a sahu a masallacin sunna, amma wallahi 'ya'yanka da su aka yi wannan tarkacen. Wanda bai isa ba ya zo yana rawa da 'yanka, yana rungume 'yanka don annabi, a ƙare ya zina da 'yanka don annabi, wai aikin annabi. Akwai wanda ƙwayoyi suke sha, suna ma kansu kirari, suna ma kansu kirari da ikirari, duk wanda ya ci kai ba sallah. Ma'ana duk wanda ya ci kai, ma'ana wanda duk ya haukace ya huta da sallah. Suna ganin ba hisabi, suna ganin ba kisasi. Al'umma ga ta al'umma tsaftatacciya, al'umma annabi Muhammad, amma mun watsar da kanmu. Mu duba jarabawan da Allah yake mana, jarabawa kala kala. Koma ƙarshen suratul Tauba.
وإذا ما يا أيها الذين آمنوا لا
Tana ƙarshe ƙarshen suratul Tauba. Ƙarshen suratul Tauba.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا؟
Wa idza
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Awala yarawna.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Na'am.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Na'am. Mai saka da alkhairi ya ɗauko mana aya na kusa da na ƙarshe a cikin suratul Tauba. Allah ta'ala yake ce mana awala yarawna annahum yuftanu, shin ku al'umman manzon Allah la yarawna, ba za ku duba ku gani ba?
Annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Allah yana ta fitinan mu, yana ta jaraba mu kala kala, marratan aw marratayn, so ɗaya ko so biyu a shekara. Ba kwa ganin jarabawan da Allah yake mana? Summa la yatubuna wala hum yadhakkarun. Ba za ku tuba ba ku ji wa'azin da ake muku? Wannan aya tana da ban tsoro. Ku duba jarabawan da ake mana. Shekara da ta wuce sai aka jarabce mu, ga kuɗin sai ga tsadar rayuwa. Ga kuɗin fa, amma ga tsadar rayuwa. Magidanci sai ya ba da kuɗi mai yawa zai iya siyan abin da zai ci. Bana jaraba wanda Allah ya mana, ga arhan abincin amma ba kuɗin siye. Ga arhan amma ya zama tsada saboda ba kuɗin siye. Ka yi, ka yi, ka buga gabas, ka buga arewa, ka buga yamma, amma wallahi ba kuɗin siye. Jarabawa kala kala Allah yake ta mana. Me dalili? Walahum yadhakkarun, saboda mu ji wa'azi, mu gane kuskuren mu, daina, mu tuba. Allah ta'ala bayan ya gama faɗa haka sai ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum ila ƙarshe. An gama da suratul Tauba. Ashe waɗannan ayoyi jama'a me suke nuna mana? Suna nuna mana girman amanan da Allah ya ba mu, zai tambaye mu. Daga cikin matsalolinmu al'umma a yau, mu lura yadda luwaɗi ya kai inda ba a zato. A jiya wani ɗalibinmu, wallahi muna magana da yaron nan, na ce kai yanzu ai mun riga mun ɓata tuntuni. Me ya faru? Na ce wallahi irin luwaɗin da kake yi ba kunya gaba da gaba. Ya ce malam, na rantse ma da Allah, masu luwaɗi da shi malamai ne mafi yawa. Malamai, ya ce wallahi malamai da Ahlus sunna da 'yan bida'a. Ya ce wallahi jihohin nan Kano, Kaduna, Sokoto, Zamfara, Huntuwa, Katsina State kenan ko? Ya ce wallahi ya sha shiga ana luwaɗi da su bai san iyaka ba. Al'umman nan a yau daidai da ƙwallon ƙafa, football, za ka ga kococi ta nan suke amfani da dama wurin luwaɗi da yara. Da zarar sun ga yaro yana da fasali ya musu, ko bai iya ƙwallo ba, za su ba shi dama, za su sa shi. Me ya buƙatar su? Suna buƙatar su yi achieving wani abu su riƙa luwaɗi da shi. Iyaye mun sa ido muna kallo, muna ganin ba matsala ba komai, ai yana da abokai ne, ai yana da farin jini ne. Wani farin jini a fasikanci? Wani farin jini a fasikanci? Muna manta yadda Allah ya ma al'umma annabin Allah Lutu. Falamma jaa amruna.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة
من السماء.
من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Ya ɗauko mana na Hudu. Allah ta'ala yake ce mana falamma jaa amruna, yayin da al'amurin mu ya zo ga mutanen annabin Allah Lut, ja'alna aliyaha safilaha, Allah ya sa mala'iku suka yi makasan upside down, aka ɗaga ta aka kifa ta. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijjin mamdud, aka biyo baya da wani irin duwatsu na bala'i na jahannama. Allah ya ce musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Mala'iku ne daga Ubangijinka Allah ya turo su su aikata, kuma sun aikata. A yau wannan ƙazantan ya shiga al'umman nan. Ka ga mutum tsaf-tsaf, babban mutum, ga sarauta watakila, ga haiba, ga komai, amma wallahi yana luwaɗi da al'umma, yana luwaɗi da mutane. Ta yaya Allah ba zai jarabce mu ba? Ta yaya za mu ga daidai? Mun yi zaɓe, mun zaɓi Buhari, muna ta tsalle muna murna, wasu dalilin murna wallahi suka mutu ba su ma ga mulkin ba. Aka zo wannan, muna ta addu'a, mun gano kurakuranmu a baya, duk dai gashi wahalan dai kan wahala.
To yanzu gashi muna jiran wata ta gaba. Haka za mu rayu? Babu ranar da za mu gyara? Wallahi mu riƙa duba zunubanmu, mu riƙa duba kurakuranmu, mu riƙa duba irin fusata Allah da muke yi. Yana da hannu a wurin yadda Allah yake jarabtar mu kala-kala. Yau luwaɗi ya zama ado. Yau duk yadda kake sai a ce in kana son mulkin ka ya kai, ka riƙa luwaɗi. In kana so ka yi nasara, ka riƙa luwaɗi. In kana so ka kai labari, ka riƙa luwaɗi. Ko kujera ka sama, wallahi sai an baka wannan daman a ce ka riƙa luwaɗi. Kana zuwa wurin lalatacce da ƙunƙunannen malami ɗan bid'a boka, sai ya ce in kana so ka yi nasara ka riƙa luwaɗi. A yau wallahi daidai da masu kiwon doki za su gaya maka, in kana so ka yi harkar doki mafi yawa sai ka riƙa luwaɗi. Ina za mu? Ka ga yara ana ba su kuɗaɗe, manya-manyan kuɗaɗe, ana tafiye-tafiye da su, ana zuwa ana luwaɗi da su. ‘Ya'yanmu ne, ƙannunmu ne, ‘yan uwanmu ne, ‘ya'yan ‘yan uwanmu ne. Muna ganin ba hisabi ba tambaya? Muna ganin za mu tsira? Wallahi Allah ba zai bar mu. Ya ku bayan Allah, amana in an baka amana ka riƙe, in ba za ka riƙe ba kar ka karɓa. Duk mene ba za ka iya riƙe amana ba, ka kuskura ka yi aure. Wani magabata ya zo ya tambayi ɗan uwan shi, Allah ga mutum ka taimaka min ka koya min yadda zan yi tarbiyyar amana nan da Allah ya bani na ɗana. Ya ce ka fara neman aure ne? Ya ce a ai ɗan yana gida. Ya ce a to ban sani. Ai before kai auren za ka zo in gaya ma wa za ka aura, wani tsari za ka bi wurin auren, waye kai, a wani mizani kake, sannan in kai auren Allah ya baka ɗa mai daraja mai alhairi irin ka. Saboda duk inda ka kai da taɓarɓarewa da lalacewa, to har irin ka ɗanka zai zama. Magabata ko da za su yi zina ko za su yi luwaɗi, wallahi sai su tuna bayansu. Za fa a yi da nawa, yadda na la'anta ɗan wannan za a la'anta nawa. To ina riba? Babu riba. Sai su haƙura sai su bari. Amma mu yau mun ɗauka ba komai, mun ɗauka daidai ne. Yaro ka gan shi da fankacecen waya, ina ya samu? Ba ka tambaye shi ba? Ba za ka tsare shi ka ji ta ina ya sama ba? Da wa yake mu'amala ba? A wani hanya ya bi ya sama? Kai dai baka ɗaura shi a sana'a ba, bai iya yankan ƙumba ba, bai iya shushena ba, bai iya facin tayan mashin ko na moto ba, bai iya kowace sana'a ba, amma ga shi da babban waya kuma ka sa mai ido ka ƙyale shi. Ana ganin ba komai? Wallahi akwai lalatattu fasikai suna zaune, sun tara kuɗin don wannan ne. Akwai wanda ƙwallo suke, duk wani takalmi na ƙwallo sai dai su riƙa sa sababbi, duk wani rigan ƙwallo sai dai sababbi, amma wallahi za su kai kansu za a riƙa luwaɗi su. Akwai wanda kuɗin shi ya kuɗi mashin zai siya ya baka. Ina buƙatan ka karkace ai ba mashin, kawai ka bugo ka zo. A wannan al'umma muna ganin za mu tsira? Wallahi ba za mu tsira ba. Ya ku bayan Allah masu alkhairi masu albarka, mu ji tsoron Allah.
نافع من الفسنة.
50,000 sana. Allah da za a mai da sama shi ya riga ya duk inda Allah zai ce ya Allah kai mana hisabi, kowa ya san matsayi. Lokacin da za a sauko da rana mil 1.
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah yake ce mana yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Saboda bala'in alkiyama, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Za ka ga kowace mace za ta jefar da abin da ta haifa. Mala ya ce lokaci yayi. Muna addu'a Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka, abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Ya Allah, wannan tarbiyya ka taimake mu, ka ƙarfafa mana gwiwa a kanta.
Kar mu mutu mu je kiyama Allah ya tambaye mu akai. Ubangiji ta'ala, ka raya ƴaƴayen mu, kai musu albarka, kai ma rayuwarsu albarka, ka sa ma rayuwarsu albarka, ya hayyu ya qayyum. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Za mu wannan.